DZ Hausa TV yau nake magana. Tana da daɗin kallo. DZ Hausa TV yau nake magana.
Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma Allah ya kawo mu sati ya kewayo, ga shi mun kawo muku shahararren shirin nan mai farin jini mai suna Daga Kannywood. Shiri ne wanda yake fito da jaruman Hausa fim da mawaƙa da komai ma da kake a industry, za mu iya fitowa da kai mu hira da kai. To yau ma Allah ya kawo bakuncin baƙuwar mu, kun san ta, kun san wace ita, jaruma ce a masana'antar Kannywood mai ba da gudunmawa 100% a wannan cikin shahararriyar tasha sannan da duniya baki ɗaya. Jaruma, barkanki da shigowa.
Barka ka dai, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da farko dai muna so mu san sunan jarumar, duk da sun san suna, amma ya kamata aka ce waƙa a bakin mai ita ya fi daɗi.
Gaskiya haka ne, ni dai a taƙaice suna na Zainab Scratch, amma gaskiya industry an fi sani na da Anty Zee.
A masana'antar Kannywood kenan.
Eh.
To aƙalla ba a ƙasar ba, a yanzu da muka zo muka same ki har gida muke interview da ke, za ki iya ƙirga adadin shekarunki a industry?
Gaskiya na daɗe a industry, magana ta domin Allah. Gaskiya na kwana biyu a industry sosai, dan gaskiya a taƙaice na haura shekara 10 a industry.
To kin kai shekara 10 a industry. To fina-finan da kika yi, za ki iya ƙirga adadin yawansu?
Gaskiya ba zan iya ƙirga su ba, amma a tsofaffin fina-finai gaskiya akwai wanda zan iya kawo su guda biyu zuwa uku, amma gaskiya a taƙaice zan iya cewa ma sun fi 10.
To yanzu misali, ya sunan wayancan tsofaffin da kika ce kin yi?
Eh to, akwai Kyan Alƙawari, akwai, to gaskiya ka ga ma kuma ma wallahi mafi akasari na ɗan yi su dai sosai gaskiya domin Allah.
Shi Kyan Alƙawarin, mu dawo kansa.
Eh.
Wanne role kika taka a ciki?
Kyan Alƙawari na fito a ƙawar yarinyar fim wanda saurayinta yake neman wata, muka je muka tare ta a wurin shopping. Ni ce dai na dake ta ma gaskiya. Na daddoke ta muka tafi muka bar ta a nan a Kyan Alƙawari. Bilkisu Arke kenan.
Tun da kika fara harkar fim kama yanzu, wa'inne nasarori kika samu a rayuwarki?
To gaskiya alhamdulillah, ba abin da zan ce ma industry sai godiya. An samu nasarori da dama, alhamdulillah, sai godiya Allah. Tun daga shi har yanzu ina sha'awar ɗan auta na ni ma ya fara harkar industry, kaga ai an samu nasara sosai ma.
To Anty Zee, yaya yanayin kuɗi in kun yi aiki? Take yanke ake biyan ku kuɗi in kun yi wa mutum aiki, ko ko a'a bashi kuke yi, ko ko a'a kafin ku yi ake ba, ko ko a'a abin da ake bayarwa bai taka kara ya karya ba?
Gaskiya alhamdulillah, ba sana'ar da tafi harkar industry samun alkhairi da komai, wanda a take yanzu in kai abu a biya ka hakkinka, sai harkar fim. Gaskiya a take a nan kana gama sinasinan ka za a baka hakkinka ka tafi ka biya ma kanka buƙatu. Shi isa ai in aka kira mutum nan da nan zaka ga mutum na rawar jiki ya je ya aiki a biya shi hakkinsa ya taho. Gaskiya alhamdulillah wannan ɓangaren.
To wai duk wa'innan maganganun da na ga kuna yi a cikin fim, a'a a rubuce suke, ko ko a'a gaya maka ake a ce ka ce kaza ka ce kaza, ko ko a'a kai da aka ɗora akan fim ɗin kai ne kake ƙirƙira ka yi?
A'a, idan aka ga baka script ka karanta, in zaka shiga kai zaka kawo shi da kanka, ba ƙirƙira kake ba.
Wanne jarumi ne ko kuma wace jaruma ce kike fi so a haɗa ki aiki da ita ko kuma a haɗa ki aiki da shi?
To gaskiya duk wanda aka haɗa ni da shi zan iya. Kuma a jarumai ni tun wannan aikin Kwana 90 da muka yi, ni dai kawai Rayya ce kawai ta kwanta min a rayuwata saboda ba girman kai.
Ta cikin Kwana 90 kenan.
Insha Allahu.
A cikin Kwana 90 fim series da ake yi, ke ce Babar Rayya ko kuma a'a ke 'yar uwar Babar Rayya ce?
Eh, ni dai a inda suka bani ni Babar Rayya ce.
Eh.
To dan ni ban ga an nuna babarta ba sai dai kakarta.
Eh.
Aka ce to na fito a Babar Rayya.
To kuma na ba da abin da ake da ba ma da ba scene ɗin aka bani ba, scene ɗin da aka bani daban, har na je na haddace ma script ɗin. Daga baya kuma aka zo aka canja mini. To sai na yi godiya ga Allah, kuma ni canjin ma ya fi min alkhairi. Tunda wancan scene ɗin da suka bani lokacin da dai wanda suka ba wa wancan scene ɗin zan fito a sabuwar matar gwamna, to kuma suka zo suka canja min da wannan. Ni sai na ga wannan ɗin ma da ba a ɗin sosai, amma ni ya fi burge ni, ya fi min daɗi, na fi jin daɗin shi, ya fi kwanta min ma a rai wallahi.
Ya kika ji a ranki lokacin da aka kira ki aka ce ga script na fim da ake yi Kwana 90?
Alhamdulillah, ai ne wa Allah godiya, dan gaskiya a ranar da na, saboda lokacin da na je audition ɗin nan na ga mutane da dama, na karaya ma kwata-kwata, na fidda rai. Amma Allah, a ranar da na ga test ɗinsu na cewa ana sai da nuna mutum ya kai 10 a duba ma a ga wai daga arewa ne aka yo mini wannan test ɗin, sai da mutane 10 suka yi min confirming cewa daga arewa ne. Na ce to alhamdulillah. Na shirya ne wanka, na je na same su, kuma suka ce eh, su ne, kaza kaza kaza, kawai aka abin nan. Na ce to alhamdulillah, ne godiya ga Allah ne ta huwa.
Na ga wani fim ana ce masa Ƙarshen Mudi. Wacce rawa kika taka a cikin fim ɗin nan mai suna Ƙarshen Mudi? Kuma da wa aka haɗa ki, kuma me kika yi a cikinsa?
To, Ƙarshen Mudi an haɗa ni da Sadiq Sani Sadiq, shine mijina, shine Mudin da 'ya'yan mutum. Harka ce ta kasan harka ta maza sai a hankali. Ba zai ciyar da mu ba, ba cin yau ba na gobe, amma zai fita waje ya je ya ci nama, ya ci tsire, ya ci wannan, ya ci wannan, amma in ya zo gida ba wadataccen abinci, kuma bai yarda a je gida a je a ce ba abinci ba, bai kuma yarda a je a ciyo ba shi ba.
Ya kika ji a fina-finan da kika, wanne fim kika yi wanda kika ji ya kwanta miki a rai?
To gaskiya alhamdulillah, ni fim ɗin da ya kwanta min rai daga Ƙarshen Mudi sai Kwana 90, tunda su ne zan iya cewa na taka rawa a ciki, ya fito har duniya ta sani, kuma ba abin da zan ce sai godiyar Allah. Kamar su Musa Ramos, ba abin da zan ce mishi a rayuwa sai dai godiyar Allah. Allah ya saka da alkhairi, ba abin da zan ce mai da ya wuce godiya ga Allah.
Wai shin a cikin Ƙarshen Mudin nan makeup aka yi miki kika koma tsohuwa? Gashi dai na zo na same ki rangaɗa ɗau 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 da ke. To wai a Ƙarshen Mudin makeup aka miki kika ƙara tsofancewa ko me?
Eh to, makeup aka yi mini na zama tsohuwa, kuma ai nakan zama tsohuwa na fi haka ma.
Ya kuke da jaruma Jamila Nagudu ita kuma?
To Jamila ƙawata ce, aminiya ta ce, ƙanwata ce. Saboda gaskiya mun zauna tare, mun yi mutunci har Allah ya zo raba. Don ni a yanzu Jamila in ta gani a industry, wallahi mutane ma suna ɗan mamakin wai ya aka yi na Jamila in ta gani za ta zo ta riƙe ni, ta zo ta yi mun wasa, ta wata. Wallahi ni a taƙaice ma Jamila in muka haɗu da ita da ƙyar nake yaka cewa har ta san ma mu rabu. Alhamdulillah, ta zama tun bata zama tun ma da ta zo garin nan muke tare da ita, kuma da zama wani abu ta wulaƙanta ni ba. Inda za ta ganna industry, ni ce dai ma bana zuwa, saboda ka san idan mutum ya zama wani Yawwa, idan mutum ya zama wani yakan dan Allah na sa mai wani girman kai da izza.
Yau da gobe ba.
To amma gaskiya ni bata taɓa nuna min haka ba, amma gaskiya muka haɗa industry, amma ni bana zuwa dai gurinta. Mutane na ce amma su je wanda suka san da ita, amma ni gaskiya bana zuwa, sai dai kawai in muka haɗu a industry haka ai wasa ai dariya, ta ce in jira ta, wani sa'in ma in tafi in abin nan, kawai dai haka dai muke ɗan haɗuwa industry da ita. Amma gaskiya amintattaka ce sosai tsakanina da ita.
To ya kike ganin wannan abin da ake cewa 'yan fim 'yan iska ne, babu wani ɗan iska face ɗan fim? To ya kike ganin wannan abin?
Gaskiya tuna haka ne, amma harkar fim gaskiya ni ban fuskanci wannan ba, barantana in tunanin cewa harkar fim ana iskanci, tunda ni ba a taɓa nuna min ba, ba a taɓa kwatanta min ba, ba wanda ya taɓa yin magana iskanci, barantana in tunanin ana yi. Gaskiya sai dai in ji wai wai wai, amma ni wallahi ba wanda ya taɓa yi mani gaskiya. Haka fim zai sa ni a fim, amma wallahi ni ba wanda ya taɓa yin magana iskanci ma a industry, magana ce domin Allah.
To yanzu yawancin fina-finai ke kina fitowa a budurwa ne ko kuwa a'a a uwa kike fitowa?
Eh, ina fitowa a uwa sosai ma, a uwa nake fitowa gaskiya.
Na ga wani fim ma 'Ya'yan Gwamma ke ce a ciki. Wanne gudunmawa wannan fim ɗin yake bayarwa mai suna 'Ya'yan Gwamma?
Eh, 'Ya'yan Gwamma Ni dai a taƙaice ‘'ya'yana ba sa taɓuwa gaskiya. Ko namiji ne ya taɓa su, zan iya fita in je in yi tijara, in yi rashin mutunci.
A fim ɗin?
A fim ɗin, eh.
To wai a hakan kike dama, tijarar kike yi dama ko a fili, ko a'a fim ɗin ne kawai kwaikwayo ne?
Gaskiya role ɗin da aka bani ne, amma ba wai yaban kai ba, ina tunanin cewa anya ko kai za a same ka da sauƙin kai irin yadda nake da sauƙin kai kuwa.
To yanzu za ki nuna masu kallon ki yadda kike acting ɗinki.
Ba haka nake ba. Ina za ka?
Umma, shiga ɗaki zan je zan ɗauko abu.
Mutumin banza, mutumin wofi, yanzu Sadiq in aike ka, tunda na aike ka ka wuce ka je ka samu abokananka kuna ina magana kana magana. Na bi Sadiq in aike ka tun ɗazu. Eh, yanzu babanka izo ya ɗaga min hankali, kai farin cikin ka ne kullum ya ringa zuwa yana min faɗa a gaban ka, eh. Yanzu Sadiq, kai burinka ka ga ɓacin rai na, Sadiq. Sadiq, ka ringa yi wa kanka adalci, Sadiq.
Umma, ba za a sake ban Allah ya yarda. Allah ina wajen abokanai na ne a nan waje, ba abin da muke yi ma, a zaune muke kawai muna hira. Ba yawo na je ba, kuma ba wani abun banza muke yi ba, ki
Da yake aiki na ya a gurin abokanai ya fi aikin da sa ka ko?
A na je gunsa ne Na je gunsa ne daman baya nan, sai na tsaya a wajen abokanai muke ɗan yi.
Ban isa ba ko? Sadiq, ka kiyaye ni fa. Sha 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 kawai. Mutumin banza. Wuce ungo. Wuce ka je an ubanka. Yau kwanan ka nawa baka yi wanka ba? Je ka ka kwana kai wanka. Yau kwanan ka nawa baka yi wanka? In kai ka bata min rai, kanin ka ya bata min rai. Haka in Allah ya shirya mana ku shirin addinin musulunci. Ja'iri.
Kai, gaskiya jarumanmu, wannan drama ni kaina ta ɗan nishaɗantar ni. To amma ita wannan diramar da kuka shirya yanzu, wani saƙo ta aika?
Eh, saboda in yaro yayi ba daidai ba, ka nuna mishi yayi ba daidai ba. Wannan shine saƙon wannan acting ɗin da aka ɗan taɓa.
To yanzu misali a naki ra'ayin, kin san kowa da masoyansa, wace kyauta kika fi so ke a yi miki? Fans ɗinki.
To, kyauta?
Mm.
To ai kuma kaga kyauta kyauta ce.
Eh.
Duk kyautar da aka yi maka kan ai kana buƙata. Dole kuma kai godiya ka karɓi hannu bibbiyu.
Wane saƙo za ki tura ga masoyanku? Kun san ku 'yan fim ɗin nan kuna da masoya Nijar, kamar Chadi, Saudiyya, Sudan, London, America, sauran ƙasashe dai na duniya, ga su nan suna kallon ku kuma suna sauraron ku. Wanne saƙo za ki tura gare su?
To gaskiya saƙo sai dai in ce ina musu fatan alkhairi, Allah ya ƙara ƙauna, ya ƙara ɗaukaka.
To tashar DZ Hausa TV sai suka zo suka same ki har gida domin su yi interview da ke, gashi kuma mun tambaye ki amsoshi, kin ba mu amsa. Wani farin ciki kika ji a ranki da aka zo aka same ki har gida ake interview da ke?
Alhamdulillah, farin ciki ma ai to ba zan iya misalta shi ba. Farin ciki ma ne farin ciki sosai ma fiye da tunani. Tunda har aka na samu ne ma duk ya kawo min haka da nishaɗi da jin daɗin abun, wai yau har ni ce za a zo a ɗauke ni a yi magana a tura a YouTube, kaga ko ai abun farin ciki ne, sai dai godiyar Allah. Na ji daɗi sosai.
To ya sunan naki? Gaya musu da kanki.
To sunana Zainab Siraj, amma an fi sani na da Aunty Zee.
Kuma jaruma a masana'antar
Kannywood.